Ana zargin wata Maryam Muhammad da zuba wa kishiyarta Firdausi da yaranta fetur tare da kunna musu wuta a jihar Kano. Firdausi, wadda bata kai ko mako 2 da tarewa a gidan ba, tana karɓar magani tare da yaranta a wasu asibitocin Kano. Mijin matar, Malam Saminu, shi ma ya samu raunuka yayin da yake ƙoƙarin ceto iyalansa daga wutar da ke ci a jikinsu. An shiga firgici a yankin Hotoro da ke birnin Kano bayan wata mata, Maryam Muhammad, ta banka wa kishiyarta da yaranta ƙanana biyu wuta. Wannan mummunan lamari ya faru ne a unguwar Mai Allo da ke Hotoro da misalin ƙarfe 3 na asuba, inda kishi ya rikide ya koma tsantsar rashin tausayi. Uwar gida ta cinna wa kishiyarta wuta a Kano. An rawaito cewa ɗan uwar matar da aka ƙona, Buhari Musa Sa'ad, ya bayyana wa manema labarai cewa mun karɓi kiran gaggawa da misalin ƙarfe 3 na asuba, inda aka sanar da mu cewa kishiyar yayata ta banka mata wuta tare da mai gidanta da yaranta. Abin baƙin ciki shine yayata Firdausi bata kai ko mako 2 da tarewa a gidan ba kafin wannan hari ya faru. Majiyoyi sun bayyana cewa uwar gidan ta yi amfani da fetur wajen cinna wa amaryar wuta da yaranta. Matar ta daɗe tana yi wa kishiyarta barazana. Rahotanni sun bayyana cewa Firdausi Musa, mai shekaru 28, ta taɓa kai kukan barazanar cin zarafi da kishiyarta take mata kafin wannan daren. Wata 'yar uwar matar mai suna Rukayya ta bayyana cewa Firdausi ta bar gidan a ranar da abin ya faru saboda tsananin barazana, amma mijin nata ne ya lallaɓa ta ya dawo da ita ba tare da sanin cewa rayuwarta da ta yaranta ake nema ba. Yaran biyu da suka ƙone, 'yan shekaru 7 da ɗan shekara 3, yara ne da matar ta zo da su daga gidan aurenta na baya. A halin yanzu Firdausi da yaran suna kwance a asibitin ƙashi na Dala da kuma asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad, inda ake fafutukar ceto rayuwarsu sakamakon munanan raunuka da ƙonewar da suka samu. Mai gidan, Malam Saminu, wanda yake sana'ar acaɓa, shi ma yana karɓar magani sakamakon ƙonewar da ya yi a hannu da jiki yayin da yake ƙoƙarin kashe wutar domin ceto iyalansa. Wannan lamari dai ya tayar da hankalin jama'a a jihar Kano, inda mutane ke kiran jami'an tsaro da su tabbatar da adalci. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar Kano ya faskara. Sai dai mazauna yankin sun yi kira ga hukuma da ta ɗauki tsauraran matakai akan duk matar da aka samu da aikata irin wannan ɗanyen aiki na rashin imani domin ya zama darasi ga sauran mata masu kishi irin na hauka. Abbas Yakubu Yaura, Yaura TV.